أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana maza, kasancewar a wannan tasha mai albarka muna kawo fa'idoji waɗanda suke na gyaran gida, mukan kawo na rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa ko rashin jima'i fiye da sau ɗaya a dare ko matsala ta raunin mazakuta ko ƙanƙancewar gaba. To a yau ma insha Allahu mun kawo irin wannan fa'ida. Duk ɗa namijin da baya iya jima'i fiye da sau biyu a dare, ko wanda yake saurin kawowa, ko wanda ba shi da ƙarfi, to wannan fa'ida insha Allahu ya yi ƙoƙari ya jarabta ta, zai samu biyan buƙata da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma ko da matanka sun wuce biyu ba ka iya biya musu buƙata, idan kana amfani da wannan fa'ida ƙwarai za ka ba su mamaki bi'iznillahi ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da kake buƙata abubuwa ne guda uku kamar yadda kuke gani. Abu na farko shine ƙwai wanda yake dafaffe, abu na biyu shine karas, sannan abu na uku zuma. Yanda za a haɗa su shine za ka samu dafaffen ƙwai guda ɗaya, za ka ɓare shi, sannan ka yanka shi ƙanana-ƙanana sosai, sannan ka kawo karas guda ɗaya madaidaici, za ka goga shi a kan magogi ko kuma ka sa wuƙa ka riƙa kankara shi haka har sai ya zama ka kankare shi ya koma ƙanana, shi ma za ka zuba a kan wannan ƙwan. Sannan ka kawo zuma mai kyau cikin babban cokali guda biyu, za ka zuba a kai, sannan ka haɗa ka juya. Wannan haɗi za ka sha shi minti 30 kafin ka kusanci iyalinka. To insha Allahu a duk ranar da ka yi wannan, in dai saurin kawowa ne matsalarka, ko kuma ba ka iya jima'i fiye da sau biyu a dare, ko kana da rauni, insha Allahu in dai kana amfani da wannan a duk lokacin da ka yi amfani da shi, za ka jima kana saduwa da iyali, kuma ko da ka yi kawowar farko, za ka samu damar ka ƙara yin wani insha Allahu. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, za a ga amfaninta kuma za a dace da yardar Allah. Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.